Welcome back. Barkanmu da dawowa. As you can see, topic ɗinmu na yau, today's topic is relative pronoun. Ma'ana relative pronoun za mu yi magana a kai. Sai muka samu bayani, the relative pronoun can be defined as the pronoun that links an independent clause to a dependent clause. Ma'ana relative pronoun shi yana haɗa abinda muke kira independent clause da kuma dependent clause. Duk da ban mu riga mun bayani akan clause ba, amma God willing insha Allah bayanin zai gamsu, zai zanto mai gamsarwa. Bari mu samu misalan words ɗin da muke amfani da su, ko kuma za mu iya kira mu ko wanda za mu kira mu ce su relative pronouns ne. Muna da who, whom, which, muna da what, whoever, whomever, muna da whichever, whatever, sannan kuma muna da that, whose. Yanzu za mu same su in sentences, sai mu ɗauki misali like ɗaya bayan ɗaya haka. So example ɗinmu na farko, they are the ones who help the needy. So daga kan who help the needy shi muna kiran shi dependent clause. So amma relative pronoun ɗin shine who, su ne wa'inda. Wannan kalmar ta wa'inda ita ce who ɗin. So pronoun ce, amma za mu ce relative pronoun. Who help the needy, they are the ones who help the needy. Su ne masu taimakon masu mabukata. So who ita ce relative pronoun ɗinmu. Kun ga nan ba tambaya ake ba, ba kamar who are you ba ne nan wannan who ɗin. Inda mun ce ne who are you, da mun ce nan tambaya muke yi. To amma na ita wannan ba ta tambaya ba ce, relative pronoun ce. Tunda mun yi magana akan interrogative pronoun idan kun tuna. Sannan nan, the students that you sent for have come. Wurin that you sent for shine dependent clause ɗinmu. Amma dama maganar ita ce asali, the students have come, ɗaliban sun zo, wa'inne that you sent for, wa'inda ka tura da su zo ko kuma wanda ka aika mawa. So wannan that ɗin wa'inda ita ce relative pronoun ɗin. Where is the biro which I lent you? Which I lent you shi ne dependent clause ɗinmu. Ita kuma kalmar which ita ce relative pronoun ɗin. That is ina biron da wannan which ɗin kenan wanda na arama. So which ɗin ita ce relative pronoun. Nan kuma you are talking about money whose I do not know. So whose I do not know wannan maganar mu take. Whose I do not know bi ma'ana na wanda ban san na waye ba. Ana kana magana akan kuɗin da ban san na waye ba, kuɗin da ban san na waye ba. So whose ɗin ita ce relative pronoun ɗinmu. Kun ga nan ba kaman tambaya ba ne a ce whose is this, na wane ne wannan? Kamar yadda muka samu mai maganar cewa who are you. Kun ga can shi ma nan wajen third misali na uku ba kamar which are you ba ne da makamancinsu, ba tambaya ba ne saboda mun yi interrogative pronoun. Sannan I have told you what I know. What I know za mu kira shi dependent clause. To kalmar what ita ce relative pronoun. Kun ga nan ba tambaya ba ne, ba kamar what is this ba ne. Saboda haka what nan za mu kira ta relative pronoun. Na faɗa ma abin da na sani. So what ita ce relative pronoun ɗinmu. Sannan nan he has helped me, ya taimake ni, who he is, whoever he is, koma wane ne shi. So ko wannan kalmar whoever ita ce relative pronoun ɗinmu. Sannan nan it is the same thing whichever you choose, duk abu ɗaya ne kowanne ne ka zaɓa. So whichever ita ce relative pronoun ɗinmu.
Sannan you are right to ask whomever you wish. Kana da damar da zaka tambaye kowa ka so. So whomever ɗin kowa, bi ma'ana kowa ka so, ita whomever ɗin ita ce relative pronoun ɗinmu. Kun ga nan duk ba tambaya ba ne, saboda haka za mu ce aikin su ko kuma sunan da za mu ba su ko kuma sunan su a nan shine relative pronouns. Good.
Shi kuma nan wurin abin da muke so mu gani shine amfani da words ɗin who da that a yayin da suke subject, ma'ana su suke yin aiki. Dama mun ce subject fa'il, wanda ke yin aiki ko wanda ya aiki. So kun ga ba object ba kenan, ba wanda ake faɗi ba akan shi. Kamar nan, for example, muna da "They are the ones who help the needy." Su ne wa'inda suke taimaka ma mabukata. So kun ga nan who, wa'inda suke taimakawa, su suke aikin taimakon. So su ne masu aikin, saboda haka amfani da who a irin wurin nan daidai ne. They are the ones who help the needy. So su ne masu taimaka ma mabukata. Nan ma misali, a madadin amfani da who, tunda su ne masu aiki, ko kuma bayan who, kamar da kalmar da zan iya amfani da ita kamar yadda muke gani, that. Sai mu ce "They are the ones that help the needy." Su ne wa'inda suke taimaka ma mabukata. So yin amfani da that ko who a irin wurin nan duka daidai ne. Who help, that help, ma'ana masu taimaka mawa masu taimaka mawa, ko kuma wa'inda suke taimaka mawa wa'inda suke taimaka mawa. Shi yasa sai muka ƙara samun example mai kama da shi, wanda shine "We are the people," mu ne mutanen da, who respect each other, wa'inda suke girmama juna. So who respect, ko kuma mai amfani da sauti na "We are the people that respect each other." Mu ne mutanen da muke girmama juna. Respect each other, muke girmama juna. Ma'ana ina girmama wani, wani na girmama ni, muna girmama wani, su ma suna girmama mu. Ma'ana junan mu, tsakanin junanmu akwai girmamawa. So kalmar who ko kuma that duka daidai ne. Yanzu sai nan muna da which da kuma that ɗin sun ƙara zuwa. Kamar menene za mu yi amfani da which akan shi ko kuma that? Yanzu kamar irin kalmar biro. Kun ga biro is not a person, ba mutum ba ne. Biro za mu ce is a name of a thing, abu ne. So shi tunda ba mutum ba ne, sai mu yi amfani da sauti na which. Where is the biro which I lent you? Ina biron da na ara ma? Daidai ne. Ko kuma in ce where is the biro that I lent you? Ina biron da na ara ma? Which I lent you ko kuma that I lent you. Ko kuma misali nan, this is the book, wannan ne littafin, which I am reading, wanda nake karantawa. Wannan ne littafin da nake karantawa. Kun ga shi ma book is the name of a thing, ba sunan mutum ba ne, sunan abu ne. So which I'm reading, wanda nake karantawa. Daidai ne. Ko kuma in ce this is the book that I'm reading. Wannan ne littafin da nake karantawa. Kun ga biro da book dukansu ba mutane ba ne, they are names of things. So sai musu amfani da sauti na which ko kuma that. Kuma kamar biro, kamar misali waya, phone, za mu mata amfani da which ko that. Kamar pencil, kamar brush, so many things makamancin haka, sai mu amfani da which ko that. Amma idan muna magana ne mutum, sai mu ce who ko kuma that. Kun ga that za ta iya amfani ga mutum kuma da Abinda ba mutum ba, kamar yadda muka samu misali nan wurin biro, book da makamancin haka. Sai dai nan wajen kamar biro, book, phone, brush da muka kawo misali, ba za mu musu amfani da kalmar who ba. Ba za mu ce misali, "Where is the biro who I lent you?" Ko kuma "This is the book who I'm reading." Who za mu yi amfani da ita ne ga mutum. Misali yadda muka samu examples a nan. Duk da who kuma bayan mutum akwai abin da za ka samu ake amfani da ita, amma ba irin kalmar ba kan kalmomin things ba, abubuwa kamar nan biro, book, pencil, glass, phone, cup, kettle, bucket da sauransu. Duk bara musu their names of things, suna ne na abubuwa. Ba za mu musu amfani da sauti na who ba. Good. Shi kuma wannan slide ɗin muna da words na who, whom and that. Misali, shin in an amfani da who nan, is it correct, daidai ne? In an amfani da whom a nan daidai ne? In an amfani da that a nan wajen daidai ne? Bari mu samu examples. Kamar nan wajen, "The boy whom I told you about has come." Bi ma'ana yaron da na mai magana a kansa ko na faɗa ma game da shi ya zo. So nan wajen mai amfani da sauti na whom babu matsala. Ko kuma a madadin whom sai mai nan daidai ne, a madadin whom sai mai amfani da sauti na who. Sai mu ce "The boy who I told you about has come." Yaron da na ma magana a kansa ya zo. So kun ga who a nan wajen daidai ne shi ma, kamar yadda whom yake daidai. Ko kuma in sauya in ce "The boy that I told you about, the boy that I told you about has come." Shi ma daidai ne, daidai na maganar yaron da. Ko kuma ma sai in cire whom ɗin ko who ko that, sai in amfani da babu ɗaya daga cikin su, sai in ce "The boy I told you about has come." Duka ma'anar ɗaya za ta ba da. Za ta ba da yaron da, kamar da can the boy that, the boy who, the boy whom. Bari mu samu makamancin su. Ga shi ma alamar ta fito na nuna cewa it is correct. So kamar nan wajen shi ma, "The people that I met last night are back." Mutanen da na haɗu da su last night are back, sun dawo. So kun ga na fara da that wanda daidai ne. Kamar za ka ce mutanen da na kira sun zo. The people that na kira sun zo. Ko kuma nan kun ga "The people who I met last night are back." Mutanen da na haɗu da su last night are back, sun dawo, daidai ne. Kun ga kamar misali, the people who na kira sun zo. Na haɗa abin ne da Hausa haka sai ya zanto an samu sauƙi wajen fahimta. Ko kuma "The people whom I met last night are back." Shi ma dai mutanen da na haɗu da su last night are back, sun dawo. Kamar the people, mutanen da whom na kira sun zo. Ko kuma ma sai in ce kawai "The people I met last night are back." Mutanen da na haɗu da su last night are back. Kun ga nan na amfani da that, na amfani da who, na yi amfani da whom, kuma bai amfani da that ko who ba, ko who ba ko whom. Duka irin wurin nan amfani da who ko that ko whom ko kuma ƙin yin amfani da ɗaya daga cikinsu duka is correct. Mutum zai iya thinking ɗin examples, kamar zai iya ƙirƙira ya ce yarinyar da who na kira ta zo. Yarinyar that na kira ta zo. Yarinyar whom na kira ta, bari mu ɗauko abin daga farko. Yarinyar who na kira ta zo. Yarinyar whom na kira ta zo.
Yarinyar that na kira ta zo. Yarinyar na kira ta zo. Duka wannan da yake ya tafi a Hausa ne, shi yasa sai aka je na ƙarshen, misalin ƙarshen kenan bai abin nan ba, amma duka ma'anar za ta zanto yarinyar da na kira, yarinyar da na kira. Duka ma'anar ita ce za ta ba da, wacce whom ta ba da, wacce who za ta ba da, wacce that za ta ba da a irin misalin wurin. So you can think, mutum zai iya tunanin examples da yawa akan makamancin irin wannan. Mutum zai iya tunani, kun ga mun ce yarinya, za mu iya cewa misali the man, mutumin da ka ba ma aiki ya zo. So the man who ka ba ma aiki ya zo. The man whom ka ba ma aiki ya zo. The man that ka ba ma aiki ya zo. Ko kuma the man you gave work has come. Mutumin da ka ba ma aiki ya zo. Duka mutum zai iya thinking ɗin more examples akan makamancin haka. Saboda haka irin wurin nan who ko whom ko that is correct. Mutum zai amfani da kowane ɗaya daga cikinsu ko kuma ya maƙi ɗaukan kowane ɗaya daga ciki ya bashi, duka ma'anar za ta fita kuma za ta ba da daidai wa daida. Good.
Shi kuma nan ɓangaren muna da kalmar who and whom. So kamar misalin farko nan wurin, wa ka tambaya, za mu yi amfani. Kun ga ba ya za mu ce, ko kuma bari mu ce who did you ask, wa ka tambaya. Wannan who ɗin tana magana akan wanda aikin tambaya ya faɗi kan shi ne. So kun ga nan ba who ɗin ba wai tana nufin who ɗin ne ya yi aikin ba, amma me take nufi? Who ɗin tana nufin cewa shi aka tambaya ko kuma aikin tambaya faɗi ne akan who. Saboda haka who did you ask daidai ne. So tunda aikin tambaya faɗi ne akan who, za mu yi wannan lafazin za mu iya juya shi sai mu ce whom did you ask? Whom did you ask? Kun ga da who did you ask da whom did you ask daidai ne. Kamar misali za mu ce wa ka buga, aikin duka ya faɗi akan wa. So sai mu ce for example, who did you beat? Ko kuma whom did you beat? Bari mu ƙara kawo ni wa ka taimaka, aikin taimako ya faɗi akan wa. Sai mu ce who did you help? Ko kuma whom did you help? So mutum zai iya tunanin more examples haka. Good. Kun ga nan ma mun samu who have you helped in your life? Wa ka taimaka a rayuwarka? So aikin taimako zai faɗi akan who. To a irin wannan sigar, a madadin who ko kuma ɗayan ɓangaren da za mu yi amfani da shi, sai mu ce whom have you helped in your life? So kun ga who daidai ne a irin wurin nan ko kuma whom. Mutum zai iya thinking in more examples. Sannan nan wajen muna da ɗan difference a ciki, akwai bambanci. Kun ga muna da who should I give the money to? Mun samu preposition a ƙarshe, kalmar da ake kira harfin jar, wacce ita ce to. To. Kun ga can nan babu irin wannan kalmar. Saboda haka who should I give the money to? A irin wannan daidai ne, ko kuma mu sauya sautin lafazin ya koma to. So idan ya zo farko, abu da mai amfani da who, sai mai amfani da whom, sai ya zama to whom, to whom should I give the money? Who should I give the money to? Wa zan ba mu kuɗin, ko kuma to whom should I give the money? Bari mu ƙara samun makamancin haka. Kun ga nan who is this for? For ma shi ma yana daga cikin kalmomin da muke kira prepositions. So na waye wannan? So a madadin for din sai mu kawo ta farko, sai ya zama for whom is this? Kun ga to whom should I give the money? Ko kuma nan wajen for whom, to whom, for whom. Bari mu ƙara samun wasu. Kun ga ko kuma who are you waiting for? Kun ga for ta zo.
Who are you waiting for? Ko mu sauya lafazin ya zama for whom. For whom are you waiting? To whom, for whom, for whom. Shi ma nan ya zanto confusing, mutum zai iya raba topic ɗin ya understand ɗin kaman 7 minutes ɗin farko, ya ƙara 7 minutes har sai ya gama fahimta. Ba lallai mutum sai ya gama ya fahimce shi completely gaba ɗaya ba a lokaci ɗaya. Mutum zai iya karkarkasa shi sosai. Da ya kamata ne a rarraba shi a uploading, uploading, amma wani lokaci time ba lallai ya ba mutum dama ya haka ba. So sai mutum ya amfani da dama, tunda kamar an daɗe ma ba uploading ba, mutum sai amfani da ɗan lokacin da yake da shi, ko yana da tsawo ne sai a tura. Amma sai dai mutum in ya ga abin ya zanto very difficult, da wahala sosai, sai ya rarraba shi har sai ya understanding. Good. Shi kuma nan wajen, as you can see, za mu duba which, who, whom, whose da that when giving more information, yayin bi ma'ana yayin ba da ƙarin bayani about somebody or something, ƙarin bayani akan wani ko wani abu. Ma'ana which daidai ne, who daidai ne, whom daidai ne, whose daidai ne, that daidai ne, shine abin da za mu duba. Sai muka samu first example wanda aka ce Ali, who is the manager, has forbidden this. So bayan kalmar Ali sai muka samu tabir magana na who is the manager. Who is the manager ta ba mu more information, ta mana ƙarin bayani akan waye Ali. So Ali wanda shine manajan ya haramta wannan abun, domin aka yi forbidden ɗin abu an haramta, an hana yin abu. So wannan who is the manager ta ba mu ƙarin bayani. So Ali mutum ne, kun ga who ta zo, in kun tuna dama mutum muna mai amfani da who. So wannan daidai ne. Ali, who is the manager, has forbidden this. Who mai amfani da ita a wurin nan daidai ne. Amma kun ga shine the same sentence ɗin ne, sai amma sai muka amfani da that. Ali, that is the manager, has forbidden this. Bi ma'ana mai amfani da that a wurin nan is not correct, ba daidai ba ne. Sai dai mai amfani da who. Sai dai mai amfani da who. Kuma you remember cewa Ali is a person, sunan is a name of a person, sunan mutum ne. So za mu mai amfani da who, amma amfani da that a wurin nan ba za mu yi haka ba. Nan kuma the biro which you gave me, the biro and the biro which you gave me is lost. So kun ga biro ba mutum ba ne. So ba za mu sami who ba. Sai dai mai amfani da which. Can kun tuna mun yi amfani da which da that. Sannan can mutum mun yi amfani da who da that. So nan mun yi amfani da which. Haka zalika that, kamar da ta faru da can ɗayan misalin, that ba za mu yi amfani da ita a wurin nan ba. Kun ga biro kenan, sai dai mu yi amfani da which, ko kuma amfani da which daidai na irin wurin nan, amma amfani da that a irin wurin nan ba daidai ba ne. Kamar da can wajen who amfani da ita daidai ne, amma amfani da that ba daidai ba ne. So the biro which you gave me is lost. Which you gave me, wanda ka bani, ta mana ƙarin bayani akan biron. So which ita ce za mu yi amfani da ita a irin wurin nan. Kun ga kamar za mu ce the biro which you gave me, the pencil which you gave me, the cup which you gave me, the phone, wayar da ka bani, which you gave me, da sauransu. Sai nan Tanko, Tanko kamar dai Ali, who is my best friend, is great. Ali, ƙarin bayanin Alin Tanko ɗin, who is my best friend, bi ma'ana wanda shi best friend ɗina ne, is great. So kun ga mun ƙara samun bayani akan Tanko, Tankon. So kamar example ɗin farko, who daidai ne. Amma ku ƙara gani mun ƙara kawowa Tanko, that is my best friend, is great. Tanko, that is my best friend, is great. So yin amfani da that a wurin nan za mu ce is not correct. So kamar dai misalin farko ne aka maimaita, amma dai kawai sai aka sauya suna da some words. So mun samu the match. Match shi ma kamar da biro ne, which is about to start
is very important. So wannan daidai ne, amma yin amfani da that, kamar mu ce the match that is about to start is very important, za mu ce incorrect. So kun ga who ga mutum is okay a wannan wurin, amma ba that ba. Abinda ba mutum ba irin biro, pencil, book, which za mu yi amfani da ita a wurin nan okay, amma ita ma ba za mu yi amfani da shi ma nan ɗin ba za mu yi amfani da that ba. So nan kuma whose muka sama, the boy whose bicycle got lost has found it. Bi ma'ana yaron, sai muka samu ƙarin bayani, wanda kekensa ta ɓata has found it, bi ma'ana ya ganta yanzu kenan, ya ganta. So nan whose daidai ne amfani da ita, daidai ne amfani da ita a wurin nan. Amma kun ga that, kamar dai ɗazu, the boy that his bicycle got lost has found it, ba za mu yi amfani da that ba. Sai mu yi amfani da who a cikin previous examples, who, nan kuma whose. Kun ga kenan who da whose za su yi aiki, tunda dama ba ma ma'anarsu ɗaya ɗaya ba. So Samir, irin kamar misalin da farko ne, whose house we went to is a nice person. So nan whose house we went to, wanda gidansu muka je, ta mana ƙarin bayani akan Samir ko kuma Samir ɗin da muke magana a kai. So this one is correct. Amma misali, Samir that his house we went to is a nice person. So nan that za mu ce no. Sannan the people, mutanen da, whom we trust, waɗanda muka yarda da su, will not disappoint us, that is, ba za su ba da mu ba ko kuma ba za su ba mu kunya ba. So whom daidai ne amfani da ita a wurin nan wajen giving more information. So kun ga nan kuma the people that we trust will not disappoint us. So that ba za mu yi amfani da ita ba. Kun ga mutum mun samu who, mun samu whom, mun samu whose, amma that bata shiga ba. Abinda ba mutum ba mun samu which, irin abinda ba mutum ba kamar da muka kawo irin su biro, book, ko mu ce pencil, cup, bucket, which ta yi aiki a wurin nan, amma that bata yi ba. Sai nan muka ƙara samun dai kamar the people ne, misali the people whom we help, that is mutanen da muke taimako, appreciated, that is suna godiya akan taimakon. Kun ga the people that we help appreciate it, ba za mu yi amfani da shi ba. So can misalan da muka sama na can farko, ko sai ina ganin farkon da muka ɗauko yin amfani da who da that, which da that. So abin da yake ga mutum za mu iya amfani da who, za mu iya amfani da that. Amma abu irin kamar mu ce biro, book, pencil, things, names of things, za mu yi amfani da which ne ko that. Sai zanto sautin that zai iya, za mu yi amfani ga mutum ko ba mutum ba. So amma kun ga a nan wurin ita that ɗin gaba ɗayan su bata musu aiki ba ko kuma ba ta aiki a wurin nan. I hope dai darasin bai zanto akwai confusion a ciki ba. So words ɗin da muke da sunan, muna da that, muna da what, muna da whatever, who, we have whom, which, muna da whichever, da who, whose. So idan muka taking first one, na farko kenan, ita ce that. So ita that akwai lokacin da idan muka ganta za mu kira ta demonstrative pronoun. Sannan akwai lokacin da idan muka kira ta, muka ganta, za mu ce relative pronoun. Ko mun samu examples akan ta, mun samu many examples zan ce akan ta yau. Sannan akwai lokacin da in muka ganta ma ba pronoun ba ce, determiner ce. So wannan yana nuna cewa akan samu kalma ɗaya wanda function ɗin da take yi Ya wuce ɗaya. Can za ka ganta suna, can ka ganta aiki and makamancin haka. Sannan words ɗin da suka biyo su ne what, who, whom, which, whose. So idan na ga what ko who ko whom ko which ko whose, akwai lokacin da idan na gansu zan ce ai a nan wurin interrogative pronouns ne. Kamar misali, "What is this?" Kun ga tambaya ne, interrogative pronoun ne. Ko kuma "Who are you?" Kun ga ma interrogative pronoun. Ko kuma "Whom have you helped?" Ko kuma "Which do you prefer?" Wanne ka fi so? Ko kuma "Whose is this?" Na waye wannan? So akwai lokacin da kuma what ɗin ko who ko whom ko which ko whose relative pronoun ne. Bai ma'ana relative pronoun zan kira what ko who ko whom ko which ko whose. Sannan nan ɓangaren ƙarshe, what, whatever, which, whichever, whose. Akwai lokacin da idan muka gansu sai mu ce relative pronouns ne. Sannan akwai lokacin da idan muka gansu za mu ce determiners ne. So like kamar da na faɗa daga farko, akwai yanayin kalma misali guda ɗaya mutum zai iya ganta ta yi aiki fiye da ɗaya. Can aikin ta suna ne, ko can aikin da take ita aiki ce, ko kamar nan wajen kuga demonstrative pronoun, relative pronoun, determiner da sauransu. So ga topic ɗin ya zanto very long. So abinda mutum zai yi shine, if mutum bai fahimce shi ba completely, sai mutum sai ya karkasa shi like 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, har sai mutum ya fahimce shi gaba ɗaya. Saboda haka yanzu mun zo sai dai mu ce until next time.